Wannan yaren sama da mutum miliyan 150 ke amfani da shi a nahiyar Afirka. A nan ga jerin wasu manyan yaruka 10 mafiya yawan al'umma a nahiyar Afirka. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Mun samar muku da wani WhatsApp group domin koyar da ku hanyoyin samun na data da ɗan na kashewa. Kyauta ne koyarwar, link yana bio. Okay? Number 10, yaren Shona, kusan mutum miliyan 15 zuwa mutum miliyan 20 ke amfani da shi a ƙasashe kamar Zimbabwe, Mozambique. Number 9, Biba wato Tamazight, kusan mutum miliyan 30 zuwa mutum miliyan 35 ke amfani da shi a ƙasashe kamar Algeria, Morocco, Libya, Niger da kuma Mali. Number 8, Fulfulde wato Fula, kusan mutum miliyan 30 zuwa mutum miliyan 35 ke amfani da shi a ƙasashe kamar Nigeria, Niger, Mali, Senegal, Guinea, Cameroon da kuma Burkina Faso. Number 7, Igbo, kusan mutum miliyan 40 zuwa 45 ke amfani da shi a kudu maso gabashin Najeriya da wasu yankuna na makwabtan ƙasar. Number 6, Oromo, kusan mutum miliyan 40 zuwa 50 ke amfani da shi a ƙasashe kamar Ethiopia da kuma Kenya. Number 5, Yoruba, kusan mutum miliyan 45 zuwa 50 ke amfani da shi a ƙasashe kamar Nigeria, Togo, Benin da kuma Ghana. Number 4, Amharic, fiye da mutum miliyan 60 zuwa miliyan 70 ke amfani da shi a Ethiopia. Number 3, Hausa, wanda mutum miliyan 80 zuwa mutum miliyan 100 ke amfani da shi a ƙasashe kamar Nigeria, Niger, Chadi, Ghana, Sudan da kuma Kamaru. Number 2, Swahili, fiye da mutum miliyan 100 ke amfani da shi a ƙasashe kamar Tanzania, Kenya, Congo, Uganda, Mozambique, Comoros da sauran wasu ƙasashen. Number 1, Arabic wato Larabci, fiye da mutum miliyan 150 ke amfani da shi a ƙasashe kamar Masar, Sudan, Algeria, Morocco, Tunisia, Libya, Mauritania da sauran wasu ƙasashen. To wannan dai shine, fatan za ku yi follow, ku yi liking. Wannan Duniyar Fikira ce, ma da bidiyo na gaba.